Na haɗu da shi a ranar da na fara ganin shi face kenan. Sun zo sun sai zogale sun ci. Sai na ta kallon shi, sai wani ya ce, "Ko kin san shi?" Na ce, "Gaskiya ban san shi ba, amma ya mun kama da wani mawaƙi ana ce mishi Rarara." Sai suka dinga dariya. Sai ya ce, "Kin san shi?" Na ce, "Ban taɓa ganin shi ba kuma, amma na daɗe ina neman in gan shi kawai, dan ni Allah ya jarabce da ina son in gan shi." Sai ɗayan ya ce mun, "Ai shi ne wannan, shi ne ake ce ma Rarara." Ubangiji Allah ya tsare ta dukkan sharri, Allah ya kare sa. Na gode, na daɗe ina neman sa, kuma rana ɗaya Allah ya haɗa ni da shi, kuma alhamdulillah buƙatu sun biya. Rana ɗaya na gan shi. Daga ranar da na gan shi ban ƙara ganin shi ba, sai dai na ji waƙa. Fatima Aliyu. Ni an haife ni a nan jihar Kaduna ne.
Wane gari?
A Kilbu.
Daga nan fa ya aka soma rayuwa?
To, alhamdulillah, rayuwa dai muna haƙuri da ita. Na kasance ni kaɗai ne da mamana da babana suka haifa.
Me za ki iya tunawa kin yi lokacin ƙuruciyarki, da me kika fara?
Gaskiya alhamdulillah ba dan manta ba. Na zo na samo ta samu tarbiyya iyayena, alhamdulillah. Kuma ban zo na manta da wannan ba. Na samu kulawa, alhamdulillah.
Kina iya tuna kamar abokanki na ƙuruciya haka da wani?
Eh, gaskiya ba zan manta ba, zan iya ɗan tuna.
Na. To, Fatima ta taɓa yin aure?
Eh, na taɓa yin aure, Allah mai gida na rasuwa.
A ina ne kika yi aure?
Amina.
Na. Kin zauna shekara nawa?
Eh, na yi zama ya kai shekara 6.
Na. Kina an samu ƙaruwa?
Eh, ina da yaro guda ɗaya, Anas.
Na. To, ya gwagwarmayar rayuwa ta kasance bayan nan?
To, alhamdulillah, mun gode Allah, kuma mun yi haƙuri da rayuwa, yanzu mun ci nasara.
Kamar yaya kenan?
Kamar haɗuwa na da Allah ya sada ni da wannan bawan Allah.
Kafin haɗuwarki da Rarara, ya rayuwarki take kasancewa?
To, To, alhamdulillah, ina nan dai ina haƙuri da ita, kuma ina manejin abin da Allah ya ban a hannuna. Ina haƙuri da
Yaushe ne kika fara aiki a wajen mai zogale?
Na fara cikin azumi, na fara aiki da ita. Azumi ya kai sati ɗaya.
To, kafin ta da ina kike aiki?
Kamin ita ina aiki ne a wani gida ne, ina musu kitso da lalle.
A Abuja ne?
Eh, a Abuja ne.
Na'am. Waɗanne sana'o'i kika yi amma?
Gaskiya sana'o'in da na yi kenan.
Kitso da lalle.
Eh.
To, ya aka kika haɗu da ita mai zogale?
Eh, mai zogale wani ne kwastoma na, mun je gidan, sai yana aiki a gidan shi ma. Sai na ce mishi kwana 2 yanzu ba aiki. Ba a samun kitso, kowa bikin sai sallah maybe. Yanzu abun ya yi ƙasa. Ya ce a'a, ko ta taɓa mishi magana tana son yar aiki, amma ita zogale take saida, ko zan iya? Sai na ce mishi mu je. Sai muka je, kai ni kusa wurinta. Sai muka tattauna, ta ce tana biya da 25,000, amma yanzu kasuwa ya yi ƙasa. Za ta iya ta biya ni 15,000 ko 20,000, zan yarda. Na ce to, ko 15 ɗin ma ta ban mu jarraba mu ga abin da Allah zai yi. Inda kasuwa ta gudana, in yana ci gaba sai ta ɗan ƙara mun 5 ɗin ya zamanto 20. In kuma kasuwan sai hankali, sai mu tsaya a haka. To, muna nan dai muna kasuwa sannu sannu dai haka. To, sai wani ya ban ɗan, muka ɗan zo muka ƙara samun matsala da ita, sai na tafi, sai wannan kuma.
Akan me kuka samu matsala?
Wani bawan Allah ne ban zani guda biyu. Ta umarce ni in ba ta ɗaya, na ce kai sallan zan ba mama na ɗaya, zan ɗinka ɗaya. Sai ta fushi, ta ba ‘yar uwana abokiyar aiki na, ta ce ga wannan kuɗi 10,000 ki ba Fatima, na sallame ta aiki.
Yaushe kenan?
Cikin azumi. Sai bayan kwana 2 ta kira ni, "Fatima, ya kasuwa yayi ƙasa fa, ba kasuwa, ko za ki dawo?" Sai na ce mata to bari Allah, in Allah da ina kan hanya yau ma zan dawo. A ranar sai na dawo wurin ta wurin aiki kuma.
Eh, to ya aikin ya ci gaba da kasancewa bayan kin dawo?
To, muna nan dai muna lallaɓa, muna ta kasuwan haka nan a hankali a hankali.
Ina kika haɗu da Rarara?
To, shi dai wannan bawan Allah, Allah ne ya haɗa ni da shi. Da alkhairin da ke tare da ni Allah ya haɗa ni da shi, alhamdulillah. Na haɗu da shi a ranar da na fara ganin shi face kenan. Sun zo sun sai zogale sun ci. Sai na ta kallon shi, sai wani ya ce, "Ko kin san shi?" Na ce, "Gaskiya ban san shi ba, amma ya mun kama da wani mawaƙi ana ce mishi Rarara." Sai suka dinga dariya. Sai ya ce, "Kin san shi?" Na ce, "Ban taɓa ganin shi ba kuma, amma na daɗe ina neman in gan shi kawai, dan ni Allah ya jarabce da ina son in gan shi." Sai ɗayan ya ce mun, "Ai shi ne wannan, shi ne ake ce ma Rarara."
Eh, daga nan fa me ya faru?
Shi kenan suka ci zogala, sai na zauna, suka ce in tashi in tafi, za su yi ɗan yi mitin ne don Allah. Sai na ce a ina so in zauna ta kallon shi ne. Sai ya ce in za su wuce za su mun magana.
Za su wuce muka zo muka sallame da su suka tafi. Bayan kwana 2 kenan na fito da zogale, sai na ji waƙa na tashi a wurin da muke kasuwa. Fatima mai zogale, sai suna ta ja na, "Fatima, ki zo ki ji waƙan ki, ana miki waƙa." Bayan kenan muna jin waƙa, sai gashi ya turo za a yi min bidiyo, hoton zogale da hotona. Kenan na ji waƙa na ta tashi, Fatima mai zogale. Kuma a ranar ba ƙaramin alkhairi muka samu ba na kasuwan zogalen mu. Mutane da yawa sun yi suna zuwa wurin suna neman ga Fatima mai zogale, kuma an yi kasuwa sosai. Gaskiya alhamdulillah, mun gode Allah.
To daga nan kuma menene ya ƙara faruwa?
To bayan nan ne sai muka zo muka samu matsala da uwar gidana.
Ita menene ya haɗa ku bayan kuma wacce rigimar da kuka yi?
Eh, a yanzu ta yi fushi cewa wai me yasa da za a yi waƙan ban kira ta na gaya mata ba. Ko kuma in ce mishi suna da wani shago na zogale a Gimbiya Street. A yi maganan shi, a yi waƙa da shi da ita, ba da ni za a yi ba, ni da 'yar aiki ne, ina iya ko da yaushe ma ta sallame ni in tafi. Shine laifin, sai ta yi fushi. Safiya ta waye mun zo wurin aikin zogale, ta ce ta dinga fushi, ta ce, "Fatima, yau zan sallame ki, ki tafi abinki, tunda kin fara hukunci da kanki, ba kya sanar da ni abubuwa." Sai na ba ta haƙuri, ta ce ita ba za ta yi ba. Kawai ta sallame ni in tafi.
To yanzu daga wannan menene kuma ya ƙara faruwa bayan waƙa ta fito kuma kin ba aiki?
To alhamdulillahi, al'umma annabi gaskiya suna ta kirana suna fatan alkhairi. Suna ta min godiya da fatan alkhairi, kuma shi wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya ƙara mishi albarka. Allah ya kare shi da sharrin mashiranta, Allah ya kare shi da sharrin ƙaddara da asara da mugun ji da mugun gani.
Abin da muke so mu ji, menene ya biyo bayan ita fitowar wannan waƙa, bayan kin ba aiki me ya faru? Wasu na cewa an mai kyautuka, an yi kaza, har ma gashi jiya an ganki a babban taro da aka yi a nan Kano.
To alhamdulillahi, wanda ya tsaya yi maka wannan komai ma zai iya yi maka. Alhamdulillahi.
To yanzu ke za ki ci gaba da sayar da zogalen ne ko kuwa?
To insha Allahu Allah ina sa ran haka in Allah ya yarda.
Yanzu akwai shiri kenan.
A insha Allahu Allah.
To ina labarin kuma da aka ce kina shirin aure?
Eh, gaskiya labarin aure tun da daɗewa an ɗaga wannan labarin, da ne da za a yi. Tun da daɗewa, yanzu an zo an ɗaga.
Ga wani saƙo ya ce wai tambaya ta dan Allah a duba magana ta, saboda yanzu bani da sana'a kuma ina son zan mata yaro idan ta fara sayar da zogale, in ji Idris Na'ibi.
Allah tabbatar mana da alkhairi daga ciki.
Wai tambaya ta ita ce, da gaske ne Rarara ya sa a nema miki waje domin ya kama miki haya domin ki ci gaba da sana'a, in ji Suleiman Abdulrahim.
To alhamdulillah, ana nan dai ana bakin ƙoƙari.
Wai kin yi kama da 'yar Fulani, in ji Ismail S. Salihu. Da fatan yanzu za ki samu kuɗin ki buɗe naki wajen zogalen na kanki, in ji Amina Adam. Ni dai ina so ta kawo Freedom wannan zogalen. In kun ci sai ku ba mu labari, in ji Nazifi Sabiu Abdullahi. Ina yi wa bakuwa barka da zuwa. Tambaya ta shine na ga wani tsage a kumatunki. Wai ko dai Banufiya ce, in ji Sadiq ɗan gaske.
A ba manufiya ba ne ni.
To wai shin yanzu idan uwar ɗakin ki ta ce ta janye komai ki koma, za ki koma, in ji Umar Ibrahim.
To ai ba za ta janyen ba ne.
To in ji Musbahu Abdullahi ya ce wai da fatan kar ki yaudari saurayinki tunda yanzu kin yi suna, ki ce kin fasa da shi.
Akwai Allah ina.
To wai wane darasi kika ɗauka a rayuwa, in ji Abubakar Lawan.
Ai darasussuka ma da dama.
Eh, kamar me da me?
To yanayin rayuwa irin yadda ka shiga ta zo, kuma yanzu gashi Allah ya kawo rana ɗaya ya canja ta.
An ce bayan da Rarara ya miki waƙa, kin canja abokai, wasu ce kin samu sauyi, wasu ce kin yi sabbin ƙawaye. A wata ruwayan ma an ce kamar inda yake zaune an miki ƙarin kuɗi saboda Rarara ya miki waƙa. Menene gaskiya abu?
Eh to gaskiya dama ni Allah ya yi ni. Tun da na tashi ban saba da abokanai ba. Mama na bata koya min da bi abokanai ba ko ni kaɗai nake rayuwa na. In dai mun fita kaman ana sallah idi haka ko wani abu za mu haɗu, amma ko ana biki wai a ce ni za a gani wurin ƙawa ne. Gaskiya yana da magamancin wahala haka. Kuma ƙawana guda ɗaya ne nake da ita, kuma har yanzu muna nan tare.
To da gaske ne wai saboda an miki waƙa an miki ƙarin kuɗin haya?
Eh, insha Allahu wannan.
Me ya faru?
In Allah da wallahi ban san dalili ba ƙwarai wannan tabbas.
Ce aka wai daga jin waƙa.
Daga jin waƙa ta yi kwana ɗaya washe gari ta kira ni, "Fatima, kuɗin haya ya tashi, da 40,000 ne yanzu ya tashi 70,000 ne."
In za ku iya biya, in ba za ku biya ba muna buƙatar ɗaki. Kuma yanzu haka tana saurare na, tana ji na ita ma.
Wani sauyi kuma kika gani ya fito bayan fitowar waƙar?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Ga 'yan uwa abokanan arziki suna ta kira na suna min barka da arziki, alhamdulillah.
To ya 'yan uwanki suka ji?
To gaskiya wannan ba zan iya gane komai daga ciki ba saboda 'yan uwana duk sun kasance ma ba wanda ya kira ni wurin 'yan uwan babana saboda su duka iyayensu sun haife su suna da yawa, ni kuma ni kaɗai ne. Amma mutum biyu daga cikinsu sun kira ni, amma sauran ba wanda ya ɗaga waya ya kira ni.
Ko ba samu labari ba?
To gaskiya za su iya su samu labari saboda duka maƙotan juna ne su.
Amma ba su tuntuɓe ki ba?
Har yanzu ba su kai ga kira na ba suka mun magana ko ga wasu ma tun da waƙan ta fito washe gari ana ta kira na ana mun murna.
Yanzu kina jiran ki ga kiran su?
Insha Allah ina so in ga kiran su.
Wani ya ce a tambaye ki wai da gaske ne zogale ya fi kaza?
To yanzu ya tambayi kan shi. Kaza dai Allah bai bata izini an mata waƙa haka ba. Ga zogale dai muƙamin ta ya ƙara sama.
To kasancewar ke kin jima kina son Rarara, kina bibiyar waƙoƙinsa. Wace waƙarsa za ki iya rera mana?
Gaskiya sosai. Kai, gaskiya zan iya muku waƙar Rarara sosai, ja gaba ma zan iya muku yanzu.
To za mu so ki gwada mana.
Zan fara muku ke da ja gaba shi ne gaba. Gaskiya na da ina son waƙoƙin shi sosai.
To wai wane ƙalubale da wahalar rayuwa kika sha kafin haɗuwarki da Rarara?
Wai wai wai. Gaskiya wannan suna da yawa.
Wanne ne ba za ki iya manta da shi ba?
Ai, gaskiya fes ma na rayuwa na ko azumin nan da muka shiga, to an dai gode wa Allah. Saboda na kasance ni kaɗai ne ga mamana kuma tsufa ya kama ta.
A baya ɗin wane ƙalubale kika fuskanta? Misali daga labarin da na samu an ce sallar da ta wuce hijabin ki kawai kika saka baki ɗinkin sallah ba. Duk da an baki zannuwa biyu.
Gaskiya wannan tabbas haka ne. Wallahi hijabi kawai na sa. To saboda ban zo na samu kuɗin da zan ɗinka ba. Wallahi. Amma ina da wanda zan sa a ajiye.
To shine nake so in ji kafin duk kawowa wannan lokacin a can baya. Ya rayuwar ta dinga kasancewa kuma yanzu ina yaron ki yake?
Yana nan hannun mamana dan babansa Allah masa rasuwa. Kuma na kai shi gidansu kakansa ita ma girma ya ɗan ja. Kuma yanzu ba kowa ke ƙoƙarin ya riƙe na wani ba.
To yanzu misali ba za ki iya tuna a baya yadda kika biyo rayuwa, misali wani irin za ki ga wani ma ya sai da wainar fulawa ko wani ya yi dako ko wani ya kaza, ke me da me kika yi a baya?
Eh. Eh, gaskiya a baya lokacin da ina gidan mijina ina ɗan kayan miya haka duka ina saidawa.
To yanzu idan kin koma Abuja zaman kare a karofi za a yi kafin gidan zogale ya tabbata ko kuwa?
Eh. To an zo wurin fa.
Eh.
To sai na koma in ga lissafin da za mu yi.
Eh.
Abin da Allah zai ce kuma.
Ko kuma wane sauyi kike ganin kin samu daga fitowar wannan waƙa zuwa yanzu?
Kai gaskiya alhamdulillahi sauyi sosai ya sauya sosai. Dan al'umma annabi kowa kiran ka yake yana maka murna, kowa wannan ma ya ishe ka farin ciki.
Eh, wasu na cewa wai kin murmure har an ga kin fara TikTok.
To alhamdulillah Allah ya kawo waraka.
Kin fuskanci ƙalubale a lokacin da yake sana'a sayar da zogalen?
To gaskiya dama ita rayuwa in ka zo za ka zauna da wani ko wasu ma dama sai ka samu abubuwa kala-kala, sai dai ka yi haƙurin rayuwa.
Yanzu meye babban burin ki nan gaba?
To babban buri na dai yanzu in ga na samu nima inda zan tsuguna hanyar cin abinci na ne da ni da mama na dinga tallafa mata.
To me za ki faɗa wa shi Dauda Kahutu?
Babban magana kenan. Ina masa fata alkhairi, Allah saka masa da alkhairi, na gode. Ubangiji Allah ya tsare ka dukkan sharri, Allah ya kare sa, na gode. Na daɗe ina neman sa kuma rana ɗaya Allah ya haɗa ni da shi. Kuma alhamdulillah buƙatu sun biya. Rana ɗaya na gan shi. Daga ranar da na gan shi ban ƙara ganin shi ba sai dai na ji waƙa.
Jiya an ganki a wajen taro wasu na cewa wai kima kin fara waƙa ne.
Kai wannan zance ne na mutane.
To kina sha'awar ki fara waƙa?
A'a, ba na sha'awa.
Kina da ra'ayin ki shiga a dama da ke a masana'antar fim?
A'a.
To yanzu Fati.
Na?
Kin ce an ɗaga bikinki.
Eh.
Hakan yana nufin kina da tsayayye?
To, ka san su yanzu al'amarin Allah na Allah ne.
Kin san an ɗaga daban da an fasa.
Eh to, gaskiya bai dai kawo tukunna komai a gidanmu ba.
Da haka yanzu ƙofa a buɗe take.
Amma dai to muna dai hira da shi haka dai ana soyayya, ka san mu da ɗaukan mutum mu inda aka aje kashe mu ɗauke shi mu canza mai wuri in ana son shi. Amma muna nan dai muna ta ɗan.
Wato ke ce kike bala'in san shi.
Alhamdulillah, gaskiya ina son shi, shi ma to yana so na.
Amma dai ya kasa fitowa.
To, ban san abin da yake jira ba.
An ga bidiyo yana yawo a TikTok cewa kina sanarwa wani account naki ne, shin shine da gaske ke ɗin ce ko kuma?
Insha Allah ni ne Fatima mai zogale.
Na.
Saboda wasu sun ta amfani da sunana suna buɗe TikTok da sauransu, kuma ba ni ba ne.
Me za ki faɗa wa masoyanki a ƙarshe?
Ina musu fatan alkhairi, Allah saka musu da alkhairi, Allah tsare kowa ya kare kowa, Allah kama kowa sanadin ci gabansa shi ma.